Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Haɗin Kai na marubuciya Asma Baffa, wanda ni Maman Halim nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi.
Kafin mu ɗora, masu sauraron mu, muna masu tallata muku sabuwar channel ɗinmu mai suna Dandalin Hausa Novels, inda za mu riƙa karanto muku daɗaɗɗen littattafai masu nishaɗantarwa, masu faɗakarwa, nishaɗantarwa da kuma ban dariya. Don samun daɗaɗɗen waɗannan labarai namu, sai ku garzaya wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, ku danna mana subscribe tare da ƙararrawa. A yanzu haka mun fara kawo muku sabon littafin mai suna Rashin Sa'a na fitacciyar marubuciyar nan wato Asma Baffa, wacce ta saba kawo muku daɗaɗɗen littattafanta masu nishaɗantarwa, faɗakarwa da kuma ban dariya. Don jin wannan daddaɗan labari namu mai suna Rashin Sa'a mai ɗauke da faɗakarwa, nishaɗantarwa da ban dariya, sai ku garzaya wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanif zan rinƙa karanto muku.
Ta ce, to yanzu 'yar aikin girki tana university, ya za a yi da girkin rana? Ga ɗana baya jure yunwa, ƙarfe 1 ake gama masa abinci. Saboda zai dawo daga ofis ya ci, ko yana gida ma haka ake yi. Ai ba damuwa, ko me nake yi a school zan dawo kafin 1 na yi. Ko lecture ce ai ba damuwa don na rasa wata. Kin san makarantun kuɗi babu wata matsala. Wasu ma sai su kwashe watanni ba su je ba. Kuma kin ga kuma sai ki ga sun ci exam saboda kuɗin kawai suke so. Ba su da damuwa. Murmushi Asiya ce ta ce, wallahi kin waye, ba wani nuƙu-nuƙun magana, haka nake son rayuwa da mutum. Dan Allah kafin 12 ki dawo. A ce dai ƙarfe 1 kin gama abinci, kin gama shirya abin da na ce, kin dafa kowanne. Na ce insha Allahu, yanzu ma hutu muke, saura sati 2 mu koma. Ta ce good. Sannan ta ce gobe ki shirya, zan kai ki ɓangare-ɓangare na gidan nan saboda ki san kowa, ke ma a san ki tare da uwar mijinmu. Na ce to. Atina ta ce to ni zan tafi. Kuɗi ta bata sun kai 50,000 ta siyi wai recharge card. Ni ma albashi na har 40,000. Ta ce za ta iya ƙara min kafin haka idan na iya aiki kuma ban ja mata magana ba. Bayan Atina ta tafi, ta bani ɗaki na haɗaɗɗen gaske a falon farko. Sannan ta sa aka kawo min abinci lafiyayye kala biyu. Ta ce gobe da safe zan fara aikina. A raina na ce ina wa zai haɗa gidan nan da na ma, ai ko kusa ba alama. Da asuba na shirya tsaf, bayan na yi sallah da azkar na shiga kicin. Bayan na je na gaishe ta da ladabi, ta faɗa min abin da take so da safe. Ta ce na yi daga ita sai ɗanta Ice, sauran yaran da 'yan uwanta masu dafa musu abinci daban. Na ji daɗi, ba zan sha wahala ba. Girki ne na 'yan gayu iri-iri ta sa ni na yi. Wani abun ma sai da na duba a YouTube. Ga ni dama na iya girki, tuni ɓangaren ya ɗau ƙamshi ko'ina, wanda ya sanadiyyar jawo hankalin mutanen gidan. Kowa sai ya nemi a ina ƙamshin yake fitowa. Kafin ka ce meye, Sumayya Cakwas ta fasa wa gida labari. Nani ce ta yi sabuwar 'yar aiki wai Fadila. Wata budurwa kamar Balarabiya. Kyau iya kyau. Mamaki munafuncin ya kai kunnen kowa da ke kowane ɓangare. Jira kowa yake yi ya ga wace ce Fadila mai ƙamshin girkin nan. Bayan na gama girki iri-iri cikin ƙanƙanin lokaci na shirya dining. Sannan na gyara kicin, na sanar da Nani na gama. Mamakin sauri na ya kama ta, ta ce na gode, da alama za a je da ke. Murmushi na yi na fita abina. Ɗakina na shiga na faɗa toilet na fesa wanka. Na ga gidan nan sai da kwalliya, in ba haka ba raina ka matan za su yi. Na sa wata doguwar riga Arabian dark brown sosai, na sa dark brown. Ta yi min masifar kyau kuma bata dame ni ba. Fauda na shafa da man leɓe pink kaɗan, na fesa ɗan turare na sama-sama. Wata 'yar aiki ce ta buga min ƙofa lokacin ina gyara ɗakina tare da shirya komai nawa. Ina buɗewa ta harare ni saboda na fita komai. Ta ce ki je, in ji Nani. Ta juya abinta. Fita ne na same ta a falonta. Har ƙasa na duƙa na ce Nani gani.
Haka nake so Fadila, 'yar aiki tsaf ta zama kamar kowa. Ba wai son kai ya sa ka ga 'yar aiki kamar an tono ta daga rami, an maida ta kamar dabba. Akwai Islamiyya ta 'yan aiki daban a gidan nan, sannan akwai ta yaran masu gida daban. Don haka ki dinga zuwa Islamiyyar 'yan aiki wacce ake yi da yamma duk ranar Saturday da Sunday. Ta masu gida kuma kullum kullum suke zuwa. Murna ne na ce insha Allahu Nani, na gode. Ta ce tsaya mu je ki gaida kowa, kar abin ya zamo mun ɓacin rai a gidan nan. Tana gaba ina bin ta a baya misalin ƙarfe 11. Muna fita sai ga dalliliyar mota ta alfarma. Da gudu guard ya buɗe mata ta shiga. Mata shiga ta ce na shigo. Mamaki ya kama ni, wani part ɗin ma za a je amma sai an wani shiga mota. Haka na shiga muka tafi. Nani ta sha wanka cikin atamfa Super Holland. Tafiya kaɗan a mota muka tsaya, na fita da sauri na zaga da gudu na buɗe wa Nani mota. Ba ƙaramin daɗi ta ji ba ina mutunta ta haka. Wani part muka shiga wanda ya gaji da haɗuwa. 'Yan aiki sai sintiri suke yi, ya sha gyara. Cikin wani katafaren falo muka shiga. Wata dattijuwar tsohuwa ce fara yunƙwananniya ta sha les mai tsada. Da alama ita ce babar mai gida. Nani ta zube a ƙasa tare da sallama. Ni ma na yi yanda ta yi. Nani saboda biyayya kanta a ƙasa ta gaishe ta. Ni ma haka. Amma da ƙyar ta amsa sau ɗaya. Ta ce Asiya uwar kini bibi. Komai ki nuna kin fi kowa ladabi. Wai ke kissa ko? To ba za ki taɓa burge ni ba. Mamaki ya kama ni. Ta ce wannan kuma koɗaɗɗiyar daga ina? Na san danginku babu farare kyawawa haka. Asiya bata damu ba ta ce ce. Mai yi min girki ce tare da ni da Ice. Baki Hajjo ta taɓe ta ce dalla gafara can, wai mai yi wa Ice girki. Ice ɗin ɗanki ne? In ba shishshigi ba? Kin ga ku je ku ƙarata can, da Allah ku bar min ɓangare na, ba na son ganin ku. Ji ne na tsana Hajjo tsohuwa, haka muka tafi jiki ba ƙwariya. Haka muka tafi jiki ba ƙwari, Asiya tana share hawaye. Na ce ki yi haƙuri Nani, komai mai wucewa ne. Nawa take duniyar ma? Daɗi ta ji a ranta tana gode mun. Ta ce Fadila kina da hankali. Fat ɗin gaba muka je wanda ka rantse gidan wani sarki ne. Nani ta ce nan fat ɗin mijinmu ne, bai cika zama a ƙasar ba. Amma ni baya bani kwana na. Na yarda da ke Fadila, shi yasa na iya faɗa miki, ban san me na yi masa ba. Ya ce ba zai iya kwanciya ko ɗaki ɗaya da ni ba. Ya yi niyyar saki na, Ice ne wanda ya hana hakan. Kin ga dole na so ɗana Ice ko? Ta ce ina cikin wulaƙanci a gidan nan, ki yi haƙuri. Ina cikin wulaƙanci a gidan nan kala-kala. Ki yi haƙuri na ne, insha Allahu komai zai wuce. Mu dage da addu'a. Ta ce na gode. Yanzu na ji labarin mijin namu ya dawo shekaran jiya, mu je na gabatar da ke. Mun shiga cikin fat ɗin falo-falo kafin mu isa inda yake. Kishingiɗe na hango farin dattijo mai kamala da haiba. Wata dattijuwar baturiya wato amarya Maryam, mamansa Ais, tana gefensa tana ba shi abinci yana ci. Ita ce ke ciyar da shi. Kunya ta kama ni amma na ga su babu ruwansu. Ganin Asiya sai ya haɗe rai kaɗan ya ce lafiya, ya aka yi? Muka zube a ƙasa tare da gaishe shi da sakin fuska. Ya amsa mana. Ta ce mai girki ta ce mai mun girki ce ni da Ais, sunanta Fadila, na kawo ta da gaishe ka. Kallo na yi kaɗan ya ce na gode, Allah ya taimaka, ku je kawai. Amarya Maryam ta haɗe rai ta zuba min tsaki tana min mugun kallo da Hausarta wacce bata iya sosai ba. Ta ce an dai ƙwace min yaro na kamar uban wani ne ya haifa min shi. Wallahi idan aka kashe min yaro sai na ɗaure ku gaba ɗayanku. Mu dai shiru muka yi, dariya Hausar tata ma ta bani kawai muka wuce. Sai ɓangaren Karimatu uwar gida. Nan fa muka sha matsiyacin kallo ita da yaranta. Ko kallo ba mu ishe su ba. Muka tafi fat ɗin amarya tana wajen mijinta. Sai wajen ƙawayenta, ‘yan uwanta muka gaisa sama-sama suna ɗauke kai. Nan fa Naja wacce ake kira da Tila ta ce ‘yar aiki da kwalliya a yiriri. Sadiya Misisi ta ce ni Misisi na ga ta kaina, wai Nani daga ƙauye take haka ne? Nan ‘yan matan suka ƙara sakin shewa. Shehu Niga ya ce gaskiya na ga budurwa, yadda ka san kuluwa tsohuwar budurwata ta ƙauye. Nani ta ce za ku ci ubanku wallahi, wannan ta fi uwar kuluwa ma. Kuma kar na ji wallahi kun sa mata sunan banza.
Na san halinku 'yan iskan ƙauye, da an ce an yi sabon baƙo, yanzu za ku kalle shi ku saka masa sunan banza. Dariya suka yi gaba ɗaya. Bayan mun fito Nani ta ce yaran nan 'yan iska ne, in kika zauna da su cikinki zai yi ciwo. Ranar Friday gaba ɗaya family suke zama a yi hira a ci a sha. Za mu je da ke ki ci dariya. Za mu je da ke ki ci dariyar su Tila ko Ais da baya dariya, wata rana dole suke bashi dariya. Murmushi ne na ce wato su suke sa mutum sunan banza ko? Nani ta ce wallahi duk su ne suka raɗa wa kowa suna har da Tahu. Zai wahala ke ma idan ba su sa miki ba. Murmushi ne kawai haka muka gama zagawa. Gulmata ko ina ya ɗauka a gidan. Breakfast ɗina da na shirya na ga an cinye komai. Na ce Nani wa ya cinye? Ta ce Ais ne. Kin san na ibi nawa na bar mishi nashi. Na ce to ni me zan ci? Ban ci komai ba. Wannan kin fi kowa shirme. Ki yi girki da kanki ki kasa ci? Kicin na koma na haɗa cornflakes da madara na sha abina a kicin ɗin. Masu wanke-wanke da shara goge-goge suka fara aikinsu. Ɗakina na koma na sha bacci na har 12:40. Nani ta turo mai aiki ta taso na ɗora girkin rana. Ais ya fara kiran waya. A firgice na miƙe ina magagin bacci kaina. Ina magagin bacci. Kaina na ɗora wani ɗan mayafi. Na yi waje ina tafiya ido a rufe. Ji kake ƙum mun yi karo da wani. Ƙamshi ya cika min hanci ban buɗe idona ba na kauce zan sake hanya. Na ji ya ce what? Fadila ke ce a gidanmu? Oh my God! Muryar Dartahu na ji na buɗe idona na kalle shi tar. Na saki murmushi. Gani ne kamar su ɗaya da ɗan bature na ɓangale ɗan bakina. Na saki ido ina kallon sa. Na ce Nani yanzu nake yi wa aikin abinci. Na dawo nan. Oh, ɗazu ke ce mai ƙanshin girkin da muke ji? Mun ci abinci ni da Ice, wallahi ba mu taɓa cin girki mai daɗin naki ba. Baki ji yanda Ice ya dinga santi ba. Murmushi na yi Nani ta ce ya kika tsaya kin san shi ne? Kai na ɗaga mata ta yi murmushi saboda kowa ya san idan Dartahu ya yi iskanci. Kowa ya san idan Dartahu ya iskanci da mace to ita ta amince baya wa mutum dole. Ya ce Nani ta windo ɗin gidan Ijoma ta san ni. Wannan ta gari ce kar ki ji komai. Dariya Nani dai ta ce kalle ka da Allah ai na sani. Kan uba wani azababben ƙamshi muka ji na fitar hankali. Wajen daɗin shaƙa, ban san sanda na lumshe ido ba. Wani ne kamar aljani saboda haɗuwa. Sai da na kusa sumewa saboda jarabar haɗuwarsa. Can na ga yana sakowa daga sama ya sha kyau cikin wata shadda mai tsananin kyau. Ɗinkin da kaɗan ya wuce gwiwa. Wandon fensil na shadda kun san dai maza yanzu su ma fitted ake musu ɗinki. Hannunsa na links ya haɗu sosai. Sumarsa mai yawa baƙa mai santsi tana sheƙi. Ya ci uwar wani aski wanda ya take na Dartahu haɗuwa. Tafiya yake cikin wata izza taƙama da gadara, fuska ba rahama. Waya yake dannawa wata iri ni ban taɓa sani da irinta a duniya ba. Komai fari har takalmi. Dartahu na ji ya ce aljani na Nani. Irin wannan haɗuwa haka, ina za ka je haka kamar yau za a ɗaura maka aure? Kansa yana ƙasa yana latsa waya, na kafe shi da ido. Dariya Nani dai ta ce ɗana kenan tamkar da dubu. Ga kyau ga iya wanka. Ga danga kusayi yaƙi kainuwa da shan Allah. Duk wanda ya ce ba shi ba, Dartahu yana dariya ya ƙarasa mata ya ce mishi shi ma sai mu ce ba shi ba Nani. Ɗago da kansa ya kalli Nani ya murmushi kaɗan. Ba shiri na ƙwala ihu na ce wallahi ɗan bature na ne. Na rantse da Allah shi ne mijina. Na dira tsalle na dirga a gabansa. Na tare shi na tallafa kumatunsa da tafin hannuna. Na sarta fuskata a tasa na tsira masa ido. Na sake shi na ja da baya farin ciki ya mamaye ni. Na ce Nani wallahi na san wannan mijina ne Aliyu sunansa. Tun yana mahaukacinsa sanda ya ciwon hauka. Aka ɗaura mana aure a ƙauyenmu. Mun kwashe wata 9 muna tare. Allah ma Allah Nani shi ne. Nani ta ce ke ta daka mini tsawa. Ashe ba ki da hankali? Yaushe wannan ya taɓa ciwon hauka? Wallahi na rantse miki. Bai taɓa barin gida ba ta sanadiyar hauka. Face ƙasar waje da yake ɗan zuwa. Tabbas sunansa Aliyu Haidar amma ba mu san shi da ciwon hauka ba. Sai dai idan wani kika sani wannan bai taɓa aure ba.
Hu ya ce na daɗe ina zargin ke mara hankali ce a cikin masu hankali. Wallahi tun sanda kike min magana ta windo. Yau na tabbatar ba ki da hankali. Wannan za ki ce ya aure ki don son abun duniya? Ihun da na yi ya sa 'yan mata da samarin gidan da ke kusa shigowa inda muke. Ana ta kece mun da dariya aka ce an ga kyau da kuɗi. Za ta ce wani mijinta ne to ta ina? Lalle 'yar nan makira ce. Oh, wato an ga banza ko? Naja Cila ta ce mun san mutan ƙauye da wayo, mu ma daga can muke. Dariya ake ta yi min, shi kuma wanda na ce ɗan Bature ya daskare a tsaye ya ɓace. Ji yake kamar ya kashe ni saboda haushin na taɓa masa fuska. Idonsa ya yi jajir nan take, murmushin takaici ya yi dimple ɗinsa ya lotsa. Ai kuwa na sake sakin ihu na ce billahi lazi la ilaha illa huwa ɗan Bature na ne. Ka tuna a ƙauyen Dingawa can Gombe, wacce ka mara lokacin da hankalinka ya dawo jikinka kai tafiyarka bayan ka min duka? Galala ya tsaya yana kallo na. Na washe baki na ce please ka tuna a lokacin mana wani mai mashin ya kai ka birnin Gombe. Motoci da sojoji suka zo suka ɗauke ka. Mamaki ya kama shi ya harɗe hannayensa a ƙirji yana kallo na. Shi fa bai san komai ba. Na ce akwai ma zobe da agogonka suna wajena. Amma na bar shi gidan Atina, wata rana zan ɗauko na nuna ma. Wallahi Allah kai ne kuma wallahi ni matarka ce da igiyarka a kaina guda uku. Kowa abin ya ɗaure masa kai. Ku ne ba ku sani ba amma wallahi ya yi ciwon hauka lokacin da ba wanda zai iya raɓarsa. Ni na san shi na so shi na aure shi, ni na san shi na so shi na aure shi na zauna da shi. Na sha wahala wajen iyayena a kansa amma na jure saboda sonsa da nake. Wallahi ba don kuɗi na so shi ba. Lokacin da na so shi ko mahaifiyarsa na san ba za ta raɓe shi ba. A lokacin ni kuwa na yarda na so shi. Gawu na ji an zuba min mari. Ni kike cewa mahaukaci? Yaushe na ciwon hauka don ubanki? Kin kiya kuma faɗa sai na yanka ki, kin ji na rantse miki. Ba ni ba ne ‘yar iska, ki nemi mijinki mahaukaci. Ban yi shiru ba ina kuka na ce wallahi kai ne. Kuma da ka san ko ni wace ce a wajenka wallahi ba za ka so ma ɗaga min ko yatsa ba. Bare ka mare ni. Kuma kai ne nan mahaukaci Aliyu Haidar Suleiman da kai aka ɗaura min aure. Mamaki ya sake kashe su yanda na haɗa sunansa har da na mahaifinsa. Kawai dai so nake na cuce su. Dariya suka dinga sheƙa min ana gani na mahaukaciya har nani. Kicin ɗan Bature wanda suke cewa ice na ga ya shiga ya ɗauko kwandon tasa taliya. Ya ce ki tsaya yanzu za mu gane tana ya ce ku tsaya yanzu za a gane tana da hankali ko ba ta da shi. Kwandon ya miƙa min ya ce ungo. Na karɓa ya ce ɗebo min ruwa a ciki na gani. Wai ta haka za a gane haukana babba ne ko ƙarami ne. Murmushi sosai ne na kalle shi sansa ya ƙara ninka na baya. Na ce lokacin da muke soyewa muna shan love da kana mahaukaci, ai ni ban maka haka ba. Mari na yi sosai, me zan ci da ke? Za ki ce mun sha wani love. Don uwarki da ni kika sha love? Murmushi ne na ce ku sani 'yan gidan nan, wallahi ina da auren Aliyu Haidar Suleiman kuma har kwanciyar aure mun yi sau ɗaya. Banda soyayya da muke sha tun yana ƙazaminsa mahaukaci lokacin bai iya komai na duniya ba. Dariya aka ƙara ɗauka har da ihu. Ais duk tsanar mata da ya baya kula kowa, yau gashi an ce har kwanciyar aure ya yi. Wai da ita 'yar aiki. Idonsa jajir ya ce ni nan saurayi ne don ubanki. Wallahi ƙarya kike yi, ni saurayi ne ban taɓa kwanciya da wata ba. Plate ɗin tangaran ya ɗauko zai kwaɗa min na sheƙa da gudu bayan Nani na ce daga faɗan gaskiya. Ta bayan Nani ya damƙo ni. Na buge plate ɗin ya ina ihu na bi ta saman kujeru. Ya ƙara biyo ni saboda tsokana ina gudu da haki. Na ce sau nawa ina maka wanka? Sau nawa ina maka wanka tas? Kullum sai na maka wanka kana cewa my love. Nan bai fita ba a wanke mun can. Ihun dariya 'yan ɗakin suka sa. Na ja cila har da tsalle don dariya. Nani ta ce tunda ba kya ji ke da shi ne ta haura sama. Tana na ga abin naki kuma har da tsokana. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.